Tarkashi wata sabuwa kenan. Ta dai tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda ya shafe shekaru 8 a cikin jihar, wanda da ƙarshe ma shine wanda ƙirƙiro auren gata a faɗin jihar Kano, kuma sannan shine wanda ya fara ƙaddamar da shi. Kuma sa'an uban gidan Abba Kabiru Yusuf Gida Gida, tuni dai a halin yanzu ya ƙalubalanci auren gata da Abba Kabiru Yusuf Gida Gida ya yi a watan Juma'a da ta gabata a cikin wannan watan Agus ɗin, a inda ya bayyana kalaman da ke ganin cewa su ne abin da suka fi dacewa a yi a faɗin jihar Kano, ba auren gata ba a daidai wannan lokaci. Kamar da yadda kalaman tsohon gwamnan jihar Kano ya fito ya bayyana, jihar Kano ba ta buƙatar auren gata a halin yanzu. Kamata ya yi gwamna ya magance matsalar ruwa da take jefa al'ummar jihar Kano a cikin wahala da kuma wani cikin yanayi yadda ruwa ke tsada da kuma yadda ba a samun ruwa sosai a faɗin jihar Kano. Wannan su ne wasu daga cikin kalaman da gwamnan ya bayyana, wanda ke ganin cewa su ne suka fi cancanta, ko in ce su ne suka kamata a ce gwamna ya aiwatar da wannan kuɗi da ya kashe kusan kimanin naira biliyan 1 da miliyan 500, a inda aka gwangwaje kusan kimanin mutum 3,000 taron gata, aka ba su jari, aka ba su gado da katifa da kuma abinci da kuma tallafa da za a yi musu da abubuwa da dama dai da ya faru a faɗin jihar Kano. Shin me a dalilin da ya sa gwamna ya ƙalubalanci wannan auren gatan? Ba shi kaɗai ba ne ba, influencer da dama sun ƙalubalanci wannan auren gatan da aka yi, wanda wasu ke ganin cewa duk mutumin da ba zai iya riƙe aure ba, ko in ce ba zai iya aure da kanshi ba, bai kamata a ce an yi mai ba. Wasu ke ganin cewa duk wanda ba zai iya siyan famfas ba, shin me dalilin da ya sa a mai wannan auren gatan? Sai dai akwai wani abu wanda ya faru a cikin wannan auren gatan da aka yi. Mun ga wasu tsofaffi wanda aƙalla daga cikinsu sun haura shekara 60, wasu ma 70, wasu 50 da wani abu, su ma suna ɗaya daga cikin wanda aka yi musu wannan auren gata a cikin jihar Kano. Shin me dalili? Amma dai abin da yanzu mutane ba su gane ba shine me dalilin da ya sa tsohon gwamnan jihar Kano ya ƙalubalanci wannan gwamnan jihar Kano a halin yanzu, duk da cewa shi ya fara yin wannan auren gata a zamanin mulkin shi, kuma sannan wannan yaron shi ne ya ɗabbaka abin da ya yi daga inda ya tsaya.